Wato ashe dan Juma uban nan sai ya mutu. Allah sarki. Allahu akbar kabira. Allah ya ji kansa. Mu kuma Allah ya kiyaye mu. Ah, yo mutuwa ake ta mutuwa. Kake Allah ya kiyaye mu gaskiya ne. Za mu ce za mu ce za mu ce za mu ce. Ya gafarta masa. To an sa gidan nasa a wannan ne a kasuwa ne?
Ba sa ba.
To dan me kun ba sa tun da ya riga ya mutu ba kuma sai a sa gidansa a kasuwa mu yan kasuwa mu je mu tare mu rufe masa asiri. Hauka ake yi? Eh eh eh, ya haka? To nan. Kin to wani gandare gandare ina zaki? Ye? Shi ne cikin to gantsare gantsare ina zaki?
Ina wuni baba?
Ba ina fiye da ba gajiya.
Na zo tun da sai ba ƙawata ne domin mu gaisa.
Na sai ba. To. Ke na sai ba? Na sai ba? Na sai ba? Zo. Wace ce wannan kin san wannan?
Baba ƙawata ce shekara 2 ba mu haɗu.
Ki in shekara 10 ba kwaɗo ban hana kiyaye yaya ba. Ban hana kiyaye yaya ba. Ye ki kwaso wannan ki kwaso wannan ban hana ki ba. Ye? To ne idan ki. Ko a katako kika toshe kunnen ki ba ki ji magana kenan ku zan ci mutuncin ki wallahi tallahi. Wallahi zan ci mutuncin ki. Na ga miki in na ƙara ganin ki da irin wayannan sai na ci miki mutunci. Ke wannan gurin. Ke wannan wannan. Kin wani shawo dogon dubu ƙarshen da mun je mun cusa ɗaki saki a ɗakin ki. Dam! Wani abu da wani mutanen nan na gabas. Rimi rimi za ka ga mutum. Da hijabi da komai amma yana shiga ɗaki. Dam! Ya kuma zan
Menene? Ni fa malam ba zai mayar min da ƴa mujiya ba. A ce ga ki dan kin tashi ke kin zama sa'ar bazawara. Kan mu ɗaya da ke ko da yaushe in na ganki a tsakar gidan nan na tsinkayi girman da kika yi sai gabana ya yanke ya faɗi. Duk sa'o'inki daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku. Ya hana ki makaranta allo, ya hana ki ta boko, ya hana ki kula samari. Inda na tsuguna nan kike tsugunawa?
dole in raba ta da kawaye banza da wofi. Samarin wa? Dole in raba ta da kawaye. Bari in gaya miki. Ba zai yiwu a ce ina tufka ta bayan warwarewa ba.
Saboda me? Me na tufka? Me na hauka?
A bakin baki ma san warware ake ba.
Yanzu a ce wannan kamar wannan yarinya ka dube ta ka gani dai ita ba budurwa ba ta zama gansama. Ka ce ba za ta kula samari ba, me za ta yi?
Kina bani mamaki. Yanzu ke baki da labarin yadda ƴaƴan banza suke shigowa saman ƴan kwalta in suka zo suka sa dukkan yaranka duk tarbiyyar yaranka ɗan kwalta ya zo ya same shi suka haɗu ya burkice ya gama.
Wallahi tallahi malam a'a. Ina da garanti na tarbiyyar da na zazzaga mata. A kundin kwakwalwarta wallahi ko obalanda ta tafi na san za ta fita lafiya.
To ke ce ba ki taɓa zuwa Obalende ba. Mu ko da za mu je Obalende ƙarƙashin gada mu gama yawon mu. Duk ƴan iskan nan ƙananan ƙananan ƴan iskan nan gurin mu muke tarwatsa su. Mu muka san su a gurin.
Kana ji na?
A'a.
Maganar saurayi dai dole ta kula samari.
To bil
Shekaran jiya ɗan Juma ya zo.
eh
Ka ɗauki hoge ana kallon ku ana muku dariya sai da ka raka shi har gindin tsamiya da dutse. Ina dalili kuya?
to kin san Allah? To bari in gaya miki. Kin san Allah tunda ke ma na gaba kya jin magana. Dai ran da na kuma zuwa na ganki na ganta da wani da wata ko wata zo gurin to ko wani to ki tabbata kin je gurin da ruwa. Ki tabbata kin je gurin kin aje ruwa dan ka su da ki a nemi ruwan da za a zuba miki a rasa.
Allah.
Da kin je gurin dama ki jingine ruwa a gurin.
Haka kawai ina dalili yarinya ba budurwa ba ta wuce gansama? Ina zaune ni da ita? Sai mace ta ki auruwa a ce namijin dare? Nan ko kai ne uban dare? To ni wannan zagaye-zagayen da kake fa ban gane inda za ka yi fakin ba.
Ba me kike nufi? Me ya uban dare? Na faɗa na kuma faɗi. In kika san an za ana kiranta za ta je ki ba ta bokiti da ruwa. Dan ka sumar da ita ina zuwa dama kafa ta zan kwasa ta sama ƙwarai kuwa. Dai na kuma ganta da wani ko wata Allah sai na ci mutuncin ta. Hauka ake yi?
Har kana rantsewa? Wannan ku abin naka na lafiya ne malam? A ce kamar wannan yar gasa o'inta duk sun yi 'ya'ya biyu uku uku, tana zaune muna haɗa kafaɗa da ita kullum gabana yana faɗuwa, ba na iya bacci, kanmu ɗaya da 'ya a cikin gida, ta zama ƙaramar bazawara. Tafi ki je ki ɗauki buta ki alwala ki sallah. Haka kawai? Ina dalili ina ɗan mafari.
Wai abokina, abin ina firgita ni na gigita ni, ina ba ni abin da mota tsakiyar kwalwa ta a ce wai kai kake ɗare ko ba haka gyara ta.
Wai a haka nan wannan da kake gani, wai a haka yake zuwa gidan mutane a ɗauke shi. Mace ta titigatin da wallahi kan kwabat.
Kwabat?
Eh, ya hau ijara.
Gaskiya Ta adi yake.
Ta adi dai. A ɗauri kayi kwaba ta igiya.
Ba abu mai cire illa zama da zaune gari banza.
Eh.
Kuna baƙin ciki a garin nan babu wadda ya shahara. Ya yi suna irin nawa.
Na ne a gajarta ba duk garin nan ba gajere kamar ka.
A baga kwabet, a baga ƙofa, a baga durowa a ƙofar
A sata kaji. Har ka isa kai wata magana
Ba na ba ai ba rigima ba nawa ba ne.
Ina za ka rigima ba
Ka nemi sana'ar yi kawai.
Kowa ya san a garin
Kana zaune gari banza.
Wato na gari banza.
Ga kuna daga inuwa ta kare a koma can. Ga mali ya wuce ya so ya ce fa ne wani ya canza silifa aikin ku kenan a garin nan fa.
Shi ma sana'a ce. Tsohon gwamna na garinku, tsohon gwamna na garinku da ya sauka mai i.
A bakin global ne yake zama yake hutawa a bakin global.
Zo ki samu ike gayan yayi aikin gini.
Kariya ke bumburutu yayi kuma a lokacin yaron wani yaron dan yalo gare ki.
Amma dai ya ne ka sana.
Dan Allah kafinta ne.
Na iya. Wallahi na iya.
Kai dai dan makaryata ne. Kai cikakken dan makaryata ne wallahi.
Kafinta kika zo ne ko Umar kafinta?
Umar kafinta kai ne Umar kafinta.
Yarinya suna na Umar kafinta.
Gahi nan.
Yaya?
Three organization.
Wannan ai yaro ne.
Wannan na yaro to wannan ya tsara daga a shekaru wannan da ke gani ba dan ƙaramin ai kan iyaye kana ka suke.
Ai wannan da kike gani da uban kayan nan haka. Ko ki aka sassa keran ka ta kaf aka daure guri guda ka dora kan nan ɗauka bi. Wallahi dan wannan dan juya ne a hannun juya i girma.
Kaga, mu shiga daga cikin maka Alhaji yanzu. Za mu iya komi Alhaji bai shigo ba.
A Nisaiba. Kada mu shiga cikin ɗakin nan Alhaji shigo gidan nan raina zai mugun ɓaci.
Wai kai kan so nawa zan gaya maka za mu gama komi Alhaji bai shigo ba kawai.
Dan saurara na ji kamar tafiya.
Kai dai mu shiga daga ciki kawai. Dan Allah shigo.
Ke? Ki da waya gidan nan.
Ni kaɗai ne.
Ina kafinta?
Wani kafinta?
Ke kaɗai ne? Kin tabbata ki kaɗai ce?
Baba ni kaɗai ne.
Kin tabbata?
Baba ni kaɗai ne.
Ga abin da na faɗa. Ga abin da na faɗa. Ga abin da na faɗa ya bayyana.
Menene?
Har in yaushe zan dinga faɗan magana a dinga mai da ni ban san abin da nake yi ba. Ashe ni sai in ta tafi makaranta soyayya take da wani garkamin malamin ta a makaranta. Ban faɗa ba.
Wannan kuma malam ai ya zama sharri. Yaushe ne sai ba har ta samu lokacin da ake soyayya a makaranta?
Kina fita ne? Mu ne muke fita muke zagayawa muke jin abin da yake faruwa.
Ah, to wai tsaya. Ita dai ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Duk iya ƙoƙarin da nake yi akan yarinyar nan take yi duk da haka ba mu tsira ba. Kullum in ka fita Sai ka shigo mana da hargowa da faɗa. Shekara 30 da wani abu da sa mana lalle ni da kai. Ba a taɓa jin kanmu ba sai da 'yanmu ta kai munzalin girma.
A to gurin gani ba wani haluki da zai hana ni sanya ido akan 'yan nan da sai ba hana ta gaban hana ta baya na fita waje ba ciki ba waje ba fita waje.
Wallahi ka yi ƙawance da shedan ya ƙawata maka zuciyarka. Ya sa ka kokonto da zargi.
Kuma dai ni ba zan yadda a ce a keta min irin ba.
Nufin ka karatun mata daina kenan?
Karatun boko mu tun 1903 ni na san yadda boko shigo nan gurin shigo na Najeriya tun 1903 da mu aka taru a mashigar Lagos muka taru muka zauna muka karɓi nan boko muka buɗe muka karanta muka gani muka dawo muka zauna aka dinga yin sa tun 1977. Allah ya ci kan mai GNPP siyasar GNPP.
Naji.
Da ni da shi muka taru muka karɓi sha'anin boko. Ni za shiga boko. Ni za ki wani.
Wallahi ba zai yiwu ba. Dole kuwa ta fita kuma gobe ma yau da daddare ma tana da bako. Za ta zance. Mari.
Na ƙara ganin ki da wani aure sai na sumar da ki. Kin ji na gaya miki.
Ban gane ka girke ta ba sai ka ce wata mai ciwon hauka.
Kuma dai.
Sasari za ka sa mata?
Kuma dai.
In ka kosa wallahi zan banye shi.
To shikenan.
Dole ta fita ta zance. Yau.
Zan haɗa ku biyu ku samu maro.
To shi kenan. Ki daina kuka. Ki daina kuka, ban ga dalilin da zai takura wa rayuwarki ba. Yawwa, ki daina kuka. Yadda aka auren maka da ni, ita ma haka za ta fita ta samu mijin aure ta yi. Ba zama za ta yi a cikin gida mu rinƙa kallon ta ba. Ba mu taɓa saɓa tun da nake ni da kai ba shekara 30 da wani abu sai yanzu a kanta. Kullum ana jin harshen mu a maƙota.